أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجري الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zamo sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana a cikin wannan sura ta suratul ahzabi a daidai inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake tsawata da bayyana haramcin auren iyalin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam bayan wafatinsa alaihi salatu wassalam, kamar da malaman tafsiri suka karanta, muka karanto a jiya dalilin saukar wannan aya. Wasu daga cikin sahabban annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda Abdullahi bin Abbas ya saka ya kowane ne bai faɗi kowane ne ba, amma irin su Muqatil sun ce a Dalhatu ibn Ubaidillah ne. Shehu radiyallahu anhu ya ce i Dalhatu ibn Ubaidillah ne, amma ba wancan ɗaya daga cikin asharatu mubashshara ba. Akwai kaɗan shi ma Dalhatu ibn Ubaidillah sunan shi, Dalhatu sunan shi, baban shi Ubaidullah, kuma sunan ƙabilar su ɗaya da wancan Dalhatu ibn Ubaidillah, kowanne taimiyi ne.
Kowanne Taimi ne. Don haka abin sai ya kawo iskali. Shehu ya ce a'a, lallai Dalhatu ibn Ubaidillahi ne, amma ba wancan ɗaya daga cikin 10 nan da aka yi musu bishara da aljanna ba. A shi ma Dalhatu ibn Ubaidillahi Taimi yake. Eh, shi ne kuma shi ma din ya tuba, ya tuba, ya tuba, ya tuba, har Allah ya karɓi tubarsa. Ya tafi Makka ƙasa, ya kuma watan shirya watan abin hawa 10 na aje a yaƙi saboda Allah, da abin hawan da kayan yaƙin gabaki ɗaya duk ya shirya su domin aje a yaƙi saboda Allah, don Allah ya kankare mishi laifinsa. Na ƙudurta cewa in Aisha ta in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati sai ya auri Ummul mu'minin Aisha. Wannan abin ne ya zo ya dame shi, ta tuba. Saboda me? Saboda faɗin haka cutatar da annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muka ji dalili, aka ce to a matan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ake wanda wannan hukunci ya kama, waɗanda manzo Allah ya wafati ya bar su, su kaɗai ake magana, ko har waɗanda ya taɓa auren su amma ya rabu da su suna cikin waɗanda Allah ta'ala ce haramun ne a aura? To a nan sai aka samu saɓani. Wasu suka ce a'a, duk wanda manzo Allah ya saka to a iya aura, wani ya iya aura, dan ba ta cikin waɗannan mata guda guda tara waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa doka a kansu. Domin abin da ya tabbatar da haka, watan Kalbiya wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da ita, Ikrima ya aure ta, Ikrima ibn Abi Jahal ya aure ta. Aka ce akwai saɓani ma da aka wanda ya aure ta din. Wasu suka ce Muhajir ibn Abi Umayya ne watan ya aure ta, wasu suka ce Ash'ath ibn Qais ne al-Kindi. Ala ayyati hala dai kowa ne dai wa ma'ana an aure ta, kuma babu wani daga cikin sahabbai wanda ya inkarin haka, duk da an riwaito ita kanta cewa Ikrima ya auri matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ta qaidul hayati, daga baya Ikrima din ya aura. Sayyidina Abubakar fa abin yayi nauyi gare shi. Sayyidina Abubakar ya ji abun da nauyi, matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba aura, ko da bai tare da ita ba, ai in dai an taba aure tsakaninta da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya shi yana ganin tana cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa a'a, Allah bai halatta ku aure su ba, Allah bai halatta ku aure su ba. Har da abin yayi nauyi sai sayyidina Umaru radiyallahu anhu ya ce ya khalifata rasulillah, ya ce ya halifan manzo Allah, wannan fa laysat min nisa'i, ba ta cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ba ta cikin waɗannan da Allah ya ce tara matanka ka ba su zaɓi. Qul li azwajika ya ayyuhan nabi, qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa sarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dara al-akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Ba ta cikin wannan, ba ta cikin wannan, ita wannan ba ta cikin Kalbiya ɗin nan. Kuma sannan kuma bugu da ƙari ya ce ai gashi, sannan kuma ba ta cikin waɗanda manzo Allah da aka saukar da ayar hijabi, kaga hukunci bai kama ta ba, domin lokacin manzo Allah ya rabu da ita. Sannan kuma bugu da ƙari daga ƙarshe ta yi ridda, ta bi mutanenta, bin mutanenta da ta yi, kaga ta ƙare yanke alaƙar a danganta ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka laysat min nisa'i ya khalifata rasulillah. Abinda Sayyidina Umar Ibn al-Khattab yake ce ma sayyidina Abubakar dan ya natsar da zuciyarsa, ba ta cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin ne sai sayyidina Abubakar ya samu natsuwa. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ya ce auren matan Annabi sallallahu alaihi wasallam inna zalikum kana inda Allah azima. Zunubi ne babba wanda wani ma yayi shiru a gudanar da haka yayi laifi. Haka sayyidina Abubakar hankalin shi ya tashi ƙwarai da gaske, sai da Sayyidina Umar ya mai bayani sosai sosai kuma ya gamsu ya fahimta, sannan ya samu natsuwa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Idan kuka bayyana da wani abu daga wannan al'amarin, ma'ana cewa wanda ya kudurta cewa zai auri mata Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan lamari ne fa saboda girman shi a wajen Allah. Shine Allah ta'ala yake cewa ko ku bayyana ko kar ku bayyana, Allah yana sane da abin da zukata suka ɓoye.
Don haka wanda ya kudurta, wanda ya bayyana ƙarara, ya fito ƙarara cewa ya sarraha cewa zai auri mata Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya fa sani Allah na sane da wannan. Aw tukhfuhu, ko koyewa kuka yi kuka bari cikin zukatanku, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala aliman, masani ne bi kulli shay'in, da dukkan komai, abin da kuka bayyana shi da abin da kuka ɓoye, domin cewa ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Watan kha'inatul a'yuni ma Allah ta'ala ya sani, yaftawar ido, mutum yayi da ido, yayi ishara da ido, Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane, domin la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da ke boyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sammai da ƙasai. To menene hikimar cewa watan fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima? Allah ta'ala yana sane da komai, abin da kuka bayyana din da abin da kuka ɓoye, zai muku hukunci abin da kuka bayyana din ko abin da kuka ɓoye din. Ai fa innahu yujazikum subhanahu wa ta'ala, zai saka muku da abin da kuka aikata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa la junaha alaihinna fi aba'ihinna wala abna'ihinna wala ikhwanihinna wala abna'i ikhwanihinna wala abna'i akhwatihinna wala nisa'ihinna illa wala ma malakat aymanuhunna wattaqina Allah inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Allah Tabaraka wa ta'ala sai togiya, ma'anan togiya a can baya an yi maganan cewa wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabi. Idan za ku tambayi iyalin Annabi sallallahu ta'ala sallam wani amfani ko na duniya ne, kamar abin da ake ara ne, ko kuma za ku tambaye su abin da ya shafi lamarin addini, kamar fatwa, kamar sanin wani hukunci na addini, ko kuma abin da ya shafi dai rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ku tambaye su min wara'i hijabi, fas'aluhunna min wara'i hijabi. Da wannan aya ta sauka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a sanya hijabi tsakanin waɗanda suke ajnabiyai, tsakanin su da iyalin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya togace, sai ya ce sai waɗanda suke da kusanci, waɗanda suke da kusanci da su, kamar yadda ya togace can a cikin Suratul Nur, ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna wa aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhwatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijal aw at-tifli alladhina lam yazharu ala awrati an-nisa. Kaga can na surar wajen bayyanar da ƙawa, kar su bayyanar da ƙawarsu, a nan kuma sai aka sa doka, da aka sa doka to sai aka istisna'i. Kaga irin wancan istisna'in na cikin Suratul Nur, to irin shi ne nan sai Allah ta'ala ya togace. Wasu kuma suka ce an ruwaita lokacin da ayi hijabin nan ta sauka, iyaye daga cikin matan Annabi, ma'ana iyayen matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suna da iyaye, sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda kuma suna da ƴaƴa, matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam amma kuma suna da ƴaƴa, sannan kuma wasu kuma ƴan uwa ne na matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ƴan uwa shaƙiƙai ko li abbai ko li ummai ko kuma ammoma ko khaloli. Kaga duk waɗannan suna da zumunci gare su, dukkan su inda suke muharramai ne gare su. Sai suka ce to ya Rasulullahi, hadda mu duk da zumuncin da muke da tsakaninmu da su, mu ma ɗin ba a yadda mu gansu mubasharatan ba, gaba da gaba, sai dai min wara hijabin, hadda mu ma. Kamar yadda Mujahid ya rawaita, aka ce abin da ake nufi la junaha alaihinna fi wad'il jilbab, watan babu laifi gare su a cikin su bar watan tufafin da zai lulluɓe jikinsu gabaki ɗaya, wanda babu yadda za a yi a ga sifar jikinsu a wannan tufafi din, kamar babban hijabin da zai lulluɓe jikinsu gabaki ɗaya, ko babban mayafin da zai lulluɓe jikinsu gabaki ɗaya. Aka ce barin shi shine ake nufi da watan la junaha alaihinna. Shine sai Allah ta'ala da ya togace a cikin hukuncin nan, sai ya ce la junaha, ba laifi, alaihinna akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi aba'ihinna, a cikin iyayensu, su suna iya ganin su, su suna iya tambayar su, Su suna iya yin magana da su ba min wara hijabin ba, eh, ba min wara hijabin ba. To sai aka fara da aba'ihinna, watan iyayensu. Aka ce abin da yasa aka fara da iyaye, saboda su iyaye maza watan su suka fi komi ganin sirrin ƴaƴansu. Saboda mutumin da ya yarsa, ai ka ga abin da bai taɓa gani ba cikin jikinta tun tana ƙarama. To tun da sun saba ganin su, to sai aka fara da aba'ihinna, iyayensu, waɗanda sun saba ganin su dama tun ba su aurar da su, sun saba ganin su tun suna ƙanƙana. To sai Allah ta'ala ya ce la junaha alaihinna fi aba'ihinna. To sannan watan sannan aka ce wala abna'ihinna, kuma babu laifi gare su a cikin ƴaƴansu da suka haifa. Ƴaƴansu da suka haifa, ma'ana sun haifi ƴaƴansu wani wuri, to yanzu kuma suna auren Annabi sallallahu ta'ala sallam, to wannan dokar ta togace su banda su. Ma'ana su za su iya magana da su, su za su iya ganin su ba sai min wara hijabin ba, za su iya magana da su mubasharatan. Shi ma abin da yasa aka biyar da ɗa, wata shi ma ɗa saboda shakuwa uwa, saboda shakuwarta da ɗanta, to sai ya ganta, ya sha ganinta, ya sha ganinta, ya sha ganinta, to sai aka biyar bayan iyaye waɗanda aka yi da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ku ƴaƴansu. Sannan sai aka ce wala abna'ihinna wala ikhwanihinna, haka na ikhwanihinna, watan ƴan uwansu wanda suka da uwa ɗai uba ɗai. Iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɗan uwa shaqiqin ta ne, uwa ɗai uba ɗai, to shi bai cikin wanda aka ce fasaluhunna min wara'i hijabin. Ko a ali abbi ne uba suka hada, shi ma yana ciki, ko li ummi ne uwa suka hada. Don haka aka kawai aka ce wala ikhwanihinna, haka na ma babu laifi a cikin ikhwanihinna, a yan uwansu shaqiqai ne, ko li abbai ne, ko li ummai ne. Wala abna'i ikhwanihinna, haka nan ƴaƴan ƴan uwansu, ƴaƴan ƴan uwansu tana da ɗan uwa, to ɗan uwan yana da ɗa, to ɗan an shi ma zu muharrami ne, dan ba babu aure a musulunci, ba aure tsakanin su, haka zu muharrami ne. Don haka tunda zu muharrami ne, shi ma wannan dokar an ware shi daga ciki. Ƴaƴan ƴan uwa, abna'i ikhwanihinna, ƴaƴan ƴan uwansu, wala abna'i akhawatihinna, haka nan wato wa'incan ƴaƴan ƴan uwa maza kenan, ya kaman ɗan ɗan uwanta namiji. Eh, kamar misali a ce sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha tana da ƴan uwa maza kuma suna da watan ƴaƴa, kamar irin su Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr. Kaga Qasim dan Muhammad dan Abubakar, ai kaga shi a wajen Aisha ɗan ɗan uwanta ne. To shine aka ce wala abna'i ikhwanihinna wala abna'i akhawatihinna, haka na ma ƴaƴan ƴan uwansu mata, ma'ana tana da ƴan uwa mace, to ɗan ƴan uwar ta mace, ai shi ma zo muharraminta ne, domin ai matsayin khalar shi take, ƴan uwar shi ce, kaga matsayin khala take. To saboda haka a nan wasu malamai suka ce za a ga an gabatar da abna'i ikhwanihinna sannan abna'i akhawatihinna. Abin da yasa aka gabatar, saboda shi abna'i ikhwanihinna da su da iyayensu duk su muharramai ne gare ta, amma shi abna'i akhawatihinna ƴaƴan ne kaɗai zu muharramai gare ta, amma iyayensu maza ba zu muharramai ba ne. Domin in an lura ƴan uwarta ce ta haihi ɗa, to ai mijin ƴan uwarta daban ba zu muharramin ta ba ne, to amma ɗanta ɗan ƴan uwarta shi zu muharramin ta ne. Don haka sai aka ce to abin ana tafiya da shi ne mataki mataki, aba'ihinna, abna'ihinna, ikhwanihinna, abna'i ikhwanihinna, sannan abna'i akhwatihinna. To sannan wala nisa'ihinna, haka na ma babu laifi watan a cikin abun watan nisa'ihinna, matansu. Aka ce matansu, me ake nufi da matansu? Matansu ana nufin mata muminai. Mata muminai, kaga cewa mata muminai za su iya ganin su ko ba wannan babban hijabin da zai rufe su, za su iya ganin su ba sai min wara hijabin ba, saboda mata ne muminai.
Sai aka ce to in an fassara shi da cewa wala nisa'ihinna, mata mu'mini ake nufi, kaga kenan mata kafirai ko da Ahlul kitabi ne sun fita. Don haka ba a yadda Ahlul kitabi su gansu ba mubasharatan, sai irin dokai yadda namiji ajnabi zai iya ganin su. To shine dokar da tsakanin wata tsakanin su da kuma waɗanda suke kafirai ko da Ahlul kitabi ne. Wala nisa'ihinna wala ma malakat aymanuhunna, haka na ma babu laifi a cikin watan gare su a cikin abin da dama su ta mallaka. Aka ce zahirin abin da dama su ta mallaka kan abin da dama take mallaka min al-abidi wal imai, bayi maza da bayi mata. Wannan aka ce abin da ake fahimta kenan. Wasu kuma suka ce kamar watan Abu Hanifa ya ce a'a, hala makhsusun bil imai, abin da daman su ta mallaka na kuyangi banda na bayi maza, banda na bayi maza. Don haka nan in ta mallaki bawa namiji, dokar da aka sa wa ajnabi shi ma ta haushi, dokar da aka sa wa ajnabi ta haushi. Amma waɗanda suka ce ala zahirihi ne, watan yaqtadi al-abida wal ima'a, ko yahtamilu al-abida wal ima'a, yana ɗaukar bayi maza, yana ɗaukar bayi mata. Ma'ana abin da daman su ta mallaka na bayi maza da abin da daman su ta mallaka na bayi mata, to duka waɗannan su ma suna daga cikin abin da aka ware, doka ba ta hau kansu ba, su sa iya ganin su, watan ba sai min wara hijabin ba. Wannan abin da ya zo a wajen malaman tafsiri kenan. Wattaqina Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kaga an ɗauko yanzu an yi iltifati, mata annabi sallallahu alaihi wasallam ake magana da su, watan ana ta magana da gaiba, ana ta magana da gaiba, ana ta magana ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, ko kuma a nan da ake magana akan abin da ya shafi fa idza sa'altumuhunna wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin, sa'altumuhunna min wara'i hijabin zalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna. Sannan kuma wala an tankihu da aka can da aka ce wala an tankihu azwajahu min ba'di inna zalikum kana inda Allah azima. To sannan in tukhfu shay'an aw tukhfuhu fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima. La junaha alayhinna fi aba'ihinna wala abna'ihinna wala ikhwanihinna wala abna'i ikhwanihinna wala abna'i akhwatihinna wala nisa'ihinna wala ma malakat aymanuhunna. Kaga duk wannan ana magana ne kan gaiba, kamar ana magana da wa'inda ba su nan, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. To yanzu kuma sai aka juyo da aka lazancan, sai aka ce wattaqina Allah, ya ku matan manzon Allah. Kaga yanzu da ana gaiba, yanzu an komo khidaba, ya ku matan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, ku ji tsoron Allah. Ma'anan tsoron Allah, ku tsayu akan umurnin Allah, ku sadar da umurnin Allah, ku hannu gabarin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, shine jin tsoron Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi iltifati saboda juyar da magana girmamawa ce ga iyalin manzon Allah. Da can ana ta magana akan ba sunan, ba sunan, hunna hunna, hinna hinna. To yanzu kuma sai aka ce wattaqina, ku ji tsoron Allah. Kaga Allah ta'ala ya wajjahar da khidabar zuwa gare su. To wajjahar da khidaba ilahiyya zuwa ga halitta girmamawa ne ga halitta din, girmamawa ne ga halitta din. To saboda alaƙar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala ya juyo da zancen ya koma ana khidaba da su, aka ce wattaqina Allah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah dahir Ubangiji kana watan haka yake a kullun shahidan, mahalarci ne ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai. Babu abin da ke buya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da aka bayyana Allah ya sani, abin da aka ɓoye Allah ya sani. Don haka ku ji tsoron Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi talmihi, ma'ana ishara zuwa ga shi tsoron Allah fa imtithalul amri wajtinabun nahyi fi zahiri wal batini min haythu yarda la min haythu tarda. Abinda ake ce ma tsoron Allah, Allah ya ce kai kai, ya ce ka bari ka bari, kuma zahiran wa baɗinan, To ai kaga shine dalilin inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Allah fa yana sane, yana halarci akan komai. Don haka abin da ka bayyana Allah ya sani, abin da ka ɓoye Allah ya sani. Don haka ku ji tsoron Allah ya ku matan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, la yakhfa alaihi shay'un. Falihadha, saboda haka ne Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam lamma mata Annabi sallallahu alaihi wasallam wa dufina fi baiti Aisha, lokacin da watan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati aka rufe shi ɗakin Aisha. Wa mata Abubakar wa dufina fi baiti Aisha, lokacin da Sayyidina Abubakar yayi wafati shi ma aka rufe shi ɗakin Ummul Mu'minin Aisha. Wa mata Umaru, Sayyidina Umaru yayi wafati wa dufina fi baiti Aisha, shi ma aka rufe shi ɗakin Ummul Mu'minin Aisha. Qalat Aisha kuntu fi si'atin min amri atakashafu mata shi'tu laylan aw nahara. Saboda doka ta bani, watan Allah ya bani dama, watan dan mijina ya iya gani na a kowane hali, babana ya iya gani na a kowane hali. Don haka yanzu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kwance, ga sayyidina Abubakar a kwance, tace ina da sa'a duk yadda na ga dama in yi a ɗaki na. Amma radda aka shigo da sayyidina Umaru, to sai ta kakkaba tsakanta, sai ta kikkimtsa tsakanta, saboda sayyidina Umaru watan bai cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ce la junaha alaihinna, eh babu laifi alaihinna, baya ciki.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Ummul mu'minin Aisha da Allah ya saukar da wannan, saboda Allah ya saukar da wannan, Sayyidina Hassan jika Annabi sallallahu ta'ala sallam, sai labari ya sami Abdullahi dan Abbas cewa bayan wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Sayyidina Hassan zai shiga wajen Ummul mu'minin Aisha, watan tana sa labule, mana tana sa hijabi a tsakani. Sai Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce Allah sarki, ai shi Hassan bai cikin waɗanda Allah ya haramta, domin ai shi zu muharramin sai da Aisha ne, domin dan Annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam, jika Annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma a nan wasu malamai suka ce za a ga duk jeren nan an ambaci wane, an ambaci wane, amma fa ba a ambaci ammuma ba da halola, ammi da hali. Ammi dan uwan uba ba ambace shi ba, hali dan uwan uwa ba ambace shi ba, kuma tare da cewa dukkan su muharramai ne, amma ba ambace su a cikin lajuna alaihin fi abaihin ba, ba su shigo cikin wannan zurin ba. Don haka wasu daga malamai irin su Ikrima suka ce dalilin da yasa ba su shigo ba, su akwai wani kallo da shari'a ke masu, su kan su muharramai ne nata, amma ƴaƴansu kan ba zu muharramai ba. Wataƙila in ana bari suna ganin su watan ƙarara babu hijabi, wata ran hira ta iya kamawa tsakaninsu da ‘ya'yansu maza, su yi musu bayanin ga irin sifofin da suka gani, ga irin sifofin da suka gani, su ko waɗanda za su ba labarin su ba su muharraman su ba ne. Wasu suka ce wala Allah shi ne, tare da cewa sun ce to in haka ne ai abna'i akhawatihinna su ma ai haka din ne, abna'i akhawatihinna din su ma haka din ne, eh su kaɗai ne zu muharramai din, amma iyayensu maza ba zu muharramanta ba ne, amma kuma gashi an zano su cikin lissafi. Don haka wallahu alam, Allah shi ya san hikimar da ba an bato an muma ba. Wannan duk ijtihadi ne na malamai, duka ijtihadi ne na malamai. Ya ayyuhallazina amanu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, yake faɗin wata daraja daga cikin darajojin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
A cikin wannan sura mai daraja cewa salatin Annabi sallallahu ta'ala sallam wani girma ne, wani daraja ne da malamai suna muƙarana kan darajoja na annabawa. Al-Imam Shafi'i ya ce babu abin da Allah ya ba wani annabi na manka ko daraja ko mu'jiza sai da ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwatankwacin wannan ko abin da ya fi wannan, kwatankwacin wannan ko abin da ya fi wannan. To da malamai suka zo suna kwatantawa, Allah ya ba annabi wani kaza, Allah ya ba annabi wani kaza, to sai ana cewa Annabi Adam alaihi salamu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mala'iku su yi mai sujada. Kai, wannan girma ya isa. Mala'iku waɗanda watan ba su saba ma Allah, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce suna aikatawa, ba su saba ma Allah, ba sun sabo ba, amma Allah ta'ala ya ce su gaida Annabi Adam. Usjudu li Adam. Sai ce su yi sujada ga Annabi Adam, ma'ana sun kuya su gaida Annabi Adam alaihi salamu. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce ma Annabi Adam ya karantar da su, shi ma wannan daraja ce ga Annabi Adam. Amma malamai suka ce to ai shi salatin da Allah ke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin sujadar da mala'iku suka yi wa Annabi Adam, ya fi ƙarfin haka. Allah ne da kansa fa yake salatin, kuma bai faɗi yaushe ya fara ba, bai faɗi adadi ba, bai faɗi yaushe zai bari ba. Sannan kuma ya gayyar waɗanda ba sa yankewa, ba su ci, ba su sha, ba su aure, ba su gajiya, su ne mala'iku, su ne ya biyantar bayan zatinsa maɗaukaki. Sannan kuma ya ba da gayya ga masu imani, ya ce su zo su ci gaba da yi wa Annabi salati, su ci gaba da yi wa Annabi salati. Ai wannan matsayi ya fi wancan matsayi na Annabi Adamu na sujadar mala'iku. Shi salati, inna Allah dahir Ubangiji wa mala'ikatahu da mala'ikunsa. Anan wasu malamai suka ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna. Aka ce yusalluna ɗin nan jam'in nan fa ba ya haɗa Allah da mala'iku ba, ba wai Allah da mala'iku ake nufi ba, a'a wannan yusalluna jam'in mala'ikun ne kawai tsagwaron su. To na Allah ba a na daban ne, na Allah na daban ne, ba yi wa Allah tarayya. Sai suna kaddara abin kaddarawa, inna Allah yusalli, Allah subhanahu wata'ala yana wa Annabi salati, wa mala'ikatahu yusalluna, mala'ikun Allah kuma suna wa Annabi salati. To kaji suka ce ba a haɗawa, domin mai haɗawar an ji Annabi sallallahu ta'ala sallam ya ce yana jawo matsala. Wani ya zo huɗu ba ya ce wa man yasihima, ya haɗa Allah da manzon Allah, ya ce wanda ya da'a ga Allah da manzon Allah ya shirya. Sai ya ce wa man yasihima, to cewa man yasihima ɗin nan fa da ya ce, sai manzon Allah ya ce bi isa khadibul qaumi anta, kai tun da wannan mai huɗu ba baka iya huɗu ba, ya kake haɗa Allah da manzon Allah a lamiri ɗaya ka ce wa man yasihima? Wasu suka ce shine dalili, wasu suka ce a'a waƙafin da yayi ne Annabi ya soka, ba wa man yasihima ba manzon Allah ya soka, a inda ya tsaya din saboda ya haɗa wanda ya yi ɗa'a ga Allah da manzon Allah fa qad rashada, kuma sai ya ce wa man yasihima. Kaga in yi waƙafi nan gurin shi ma wa man yasihima fa qad rashada kenan, ko ba shi ake nufi ba, kaman yayi waƙafi ba wurin waƙafin ba. Malamai da suka zo fashin baki sai suka ce haka manzo Allah, dalilin da yasa manzo Allah ya ce bi isa fadibul qaumi anta, tir da mai huduban mutane kai. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana a ce wa man yasima, sai dai a ce wa man yasi Allah wa rasulahu, wa man yasi Allah wa rasulahu, haka za a ce, ba wa man yasima ba. To saboda haka ne watan sai aka ce watan wannan inna Allah yusalli wa mala'ikatahu yusalluna. Kaji dalilin da yasa watan suka faɗi wannan. Al-Imam al-Bukhari ya faɗi menene ma'anar salati in an ce Allah yana salati, mala'ikun Allah suna salati. Al-Imam al-Bukhari ya kawo a sahihinsa watan riwaya watan mu'allaqa, ya yi ta'aliqin zancen akari na Abul Aliya. Abul Aliya ya ce, in ji al-Imam al-Bukhari ya ce salatullahi ta'ala sana'uhu alaihi, salatin Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yabon Allah, Allah ya yi ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine salati. Yabon da Allah zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine salati, shine salatullahi ta'ala sana'uhu alaihi inda mala'ika.
A cikin gungun mala'iku Allah ya yi ta yabon annabi, ya yi ta yabon annabi, ya yi ta yabon annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin jama'ar mala'iku. To wannan yabon da Allah ke wa manzo Allah cikin jama'ar mala'iku, to shine salatin Allah ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ko salatin mala'iku fa da aka ce wa mala'ikatuhu, ya ce Abu Ali ya ce ji al-Imam Bukhari, watan wa salatul mala'ikati addu'a, salatin mala'iku kam addu'a, addu'a da mala'iku suke wa bayin Allah a sahun farko shine sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Mu'minai ma mala'iku suna musu addu'a, faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabila wa qihim azabal jahim, har wa qihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'at yawma idhin faqad rahimta. Duk mala'iku ne ke ma mu'minai addu'a, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka yi musu kaza, Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum, Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum. Kamar da a sunna shine addu'ar da mala'iku ke ma mu'minai. Don haka sai aka ce to salatin mala'iku ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine addu'a ta neman ɗaukakar daraja. Abdullahi ibn Abbasin shi abin da ya fassara salatin Allah ko salatin mala'iku ya ce yusalluna ayyubarrikuna, suna neman daɗin albarka. Haka nan al-Imam al-Bukhari ya kawo shi daga gare su, daga Abdullahi ibn Abbasin, da kuma wancan asari shi ma na Abu Aliya, Abu Isa at-Tirmidhi. Al-Imam at-Tirmidhi ya ruwaita ta kan Sufyan ath-Thawri da ma wani ba ma mutum ɗaya ba daga cikin ahlul ilmi, qalu salatur rabbi ar-rahmatu, salatin Ubangiji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahmarsa, rahmarsa, daɗin rahmarsa. Wa salatul mala'ikati al-istighfar, salatin mala'iku shine istighfari. To annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai laifi, to sai a ce watan ƙarin ɗaukakar daraja, addu'an neman ƙarin ɗaukakar daraja. Su ko mumine waɗanda suke iya yin laifi, in salatin mala'iku gare su watan a nema musu gafara. Wallazi yusalli alaikum wa mala'ikatu, wa mala'ikatu. Kaga mala'iku mana istighfari ga muminai, suna istighfari ga muminai. Ibn al-Arabi watan Ibn Abi Hatim da isnadi ta kan Ata ibn Abi Rabah yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ce salatuhu ta'ala subuhun quddusun sabaqat rahmati ghadabi. Wal maqsud min hadhihi al-aya inna Allah subhanahu wa ta'ala akhbara ibadahu bi manzilati 'abdihi wa nabiyyi. Yace maqsudin wannan aya, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ke ba bayinsa labari matsayin manzon Allah a wajensa. Ita inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ke sanarwa ga bayinsa menene matsayin annabi a wajensa, matsayi da manzilan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da yake ambato a bisa annabawa da mala'iku a malaul a'la, yana yabon annabi sallallahu alaihi wasallam wajen mala'iku muqarrabai. To waɗannan mala'iku muqarrabai, to yabon da Allah ke manzo Allah a wajensu, to shine salatin Allah ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa annal mala'ikata tusalli alaihi, mala'iku suna salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan Allah Tabaraka wa ta'ala, kaga wannan duka al'alamul ulwi kenan. Mala'iku ai a sama suke, sha'anin su alamul ulwi ne. To sannan da aka gama maganan alamul ulwi, sai aka saukar da sanarwa zuwa ga al'alamul sufuli, ma'ana ƙasa, halittar ƙasa ita ma bari a yi gayyata ta shigo cikin wannan aiki, wanda Allah ne ya fara ya biyantar da mala'iku, sannan ya ukuntar da masu imani, ma'ana ya sa masu imani su ne lamba ta uku a cikin yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama watan salati. Wasu kuma suka ce inna Allah ya tarhamu ala nabi, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi sallam ya Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙarin jin kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma mala'iku watan suna addu'a ne ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar yadda Mubarridu ya ce aslu salati at-tarahum, asalin dai salati watan jin kai. Shi kuma daga cikin mala'iku, daga mala'iku kuma riqatu, tausayawa, tausayawa da kuma addu'a, addu'ar mala'iku watan na rahama daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya zo a salati, sifar salatin mala'iku, A bisa wanda ya zauna yana jiran sallah, Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu. Ba shine mala'iku ke ma wanda ya tsaya jiran sallah ba? A mala'iku suna yi masa istighfari, suna nema masa gafara, suna neman masa addu'a. To wannan shine du'a'in. Albakar al-Qushairi ya ce as-salatu min Allah ta'ala, watan ita salati daga Allah Tabaraka wa ta'ala ga duk wanda ba annabi ba, ya ce rahmatu, rahama ce, ma'ana rahama Ubangiji ce tabaraka wa ta'ala ga duk wanda matsayinsa bai kai annabi ba, komai matsayinsa inda bai kai darajar nubuwa ba, to fasarar salatin Allah gare shi rahma. Walin nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam tashrifun wa ziyadatu takrim. Yace shi ko a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, salatin Allah ga manzo Allah shi ma ƙarin daɗin rahama, da ƙarin daɗin girmamawa, kamar yadda alƙali Abul Fadl Iyad ibn Musa ibn Iyal al-Yahsubi ya rarraba, domin a nan wasu ce rahama, wasu ce albarka, duka shine ma'anan salati. Imam al-Qadi Iyad ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarrabe, ya bayyana abin da salati da suke kowane yana da manoni guda biyu. Ma sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad. Suka ce to tun da aka ce wa barik ala Muhammadin, wannan adafin baraka a salati yaqtalil mughayara, yana nuna salati daban, albarka din daban. Duka dai wannan watan shi lafazin salati kamar yadda ya zo a Bukhari a tafsirin wannan aya ta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya kawo hadisin Ibn Abi Layla takan Ka'ab ibn Ujra, ya ce an ce wa manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam, ya Rasulullahi, mun san yadda za mu gaishe ka, aya ta ce sallu ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sallu alaihi wa sallimu taslima. To shi dai taslimi gaisuwa mun san yadda za mu gaishe ka, assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya rasulullah, shine gaishe ka wannan arafnahu. To fa kaifa salatu, to shi salati ya yake, ya za mu yi shi? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid, allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Yana da lafuzza fa da yawa, yana fa da lafuzza da yawa, yana da hanyoyi da yawa. An ruwaito sigogi nashi, ma'ana lafuzza nashi da yawa, hanyoyi nashi da yawa. Kuma shi salatin annabi sallallahu ta'ala sallam, yan uwa, watan wannan kaman samfur ne malamai suka fahimta manzo Allah ya bayar, samfur ne. Don haka a iya wa annabi salati da lafazin da ba wannan din ba wanda aka ruwaito din daga annabi sallallahu ta'ala sallam. Abin da ke tabbatar da haka, an riwaita daga sahabban annabi sallallahu ta'ala sallam, Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiya anhu, an riwaita daga gare shi siga ta salati wadda ta saba ma wannan, amma ma'ana a lafazi ta saba, amma a ma'auni ba ta saba ba. Don haka manzo Allah kamar ma'auni ne ya bayar. Duk wanda zai wa annabi salati ya auni da wannan ma'aunin, lafuzza kyawawa na girmamawa wanda babu idra'i da guluwi a ciki, tabbatar da matsayin annabi sallallahu ta'ala sallam, duk wanda zai wa annabi salati yayi daidai da wancan ma'auni karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Wannan haka yake tun a sahabban annabi sallallahu ta'ala sallam, domin an riwaita Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allah wajhahu wa radiya anhu, an riwaici sigar salatin nan mashhuriya, Allahumma dahiyal madhuwat wa bari al masmukat, wadda malamai sun wa'inda suka yi littattafai na salati sun kawo, irin su Imam Al-Qadi Iyad cikin Ashifa, sigar salatin nan wanda ciki aka samu al-fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi, innan salatul fatihi akwai shi a cikin salatin da aka rawaita daga Sayyidina Ali bin Abi Talib sallallahu wajhahu, wanda Imam Al-Qadi Iyad cikin Ashifa ya kawo wannan. Imam Sakhawi a cikin al-Qawl al-Badi' fi salati ala al-habib ala al-shafi al-habib ko ala al-habib al-shafi, al-Qawl al-Badi' fi salati ala al-habib al-shafi na al-Imam as-Sakhawi.
Al-Imam al-Qasqalani a cikin Masalikul Hunafa ila Mashari'is Salati ala al-Mustafa, littafi ne musamman salatin annabi ne kawai, salatotin annabi, to a ciki ya kawo wannan. Al-Hafiz Ibn Kathir a tafsirin inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, shi ma ya kawo sigar salatin Sayyidina Ali ibn Abi Talib karrama Allah wajhahu wa radiya anhu, irin su Al-Hafiz Ibn Kathir da dai sauransu malamai da yawa, irin su Numairi a cikin littafin shi na hadisi da sauransu dai sun ruwaici wannan sigar salatin da aka ruwaita daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Haka ma Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, shi ma an ruwaici watan sigar salatin da yayi wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda duk wannan watan abin da yake nunawa sahabbai suna da fahimtar cewa watan wannan ma'auni ne manzo Allah ya bayar. Don haka duk wanda zai wa Annabi salati da kyawawan lafuza da kalmomi na ladabi waɗanda ba su wuce wuri ba, waɗanda ba su wuce haddi ba, to karɓaɓɓe ne wannan. Tun da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito sun yi wa Annabi salati watan da wani lafazi daban ba wannan lafazin ba. Don haka shi salati ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana da fadla da yawa, yana da girma da yawa. Ya isa girman salatin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa aulan nasi bi yawmal qiyamah alaihi salam, wanda ya tafi al-qiyama me yake zama kusa da wata kiyama, wanda suka fi yau yi man salati su suka fi cancanta da kusa da alqiyama, aksaruhum alayhi salam. Hadisi ne hasani, Imam Ahmad ya rawaita hadisin Amir ibn Rabi'a daga babansa yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man salla salatan, watan duk wanda yayi salati, man salla alaihi salata, duk wanda yayi salati gare ni, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi salati 10 gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi mai salati 10. To shine sai yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam an gari hawo minbari, sai aka gina ta murna, yana ta farin ciki fiye da yadda ya saba. Ya Rasulullahi, lafiya? Ya ce haba, me ko zai hana haka? Yanzu mala'ika Jibril ya zo wajena yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi ya sanar da ni, ya min bishara, duk wanda ya yi mani salati ɗai, Allah zai mai salati na 10. Allah zai yi nashi salatin 10 ga wanda ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda jin daɗi fa, wasu suka ce sai da aka ga manzo Allah ya fuskanci alƙibla, ya faɗi ya yi sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya daɗe, ya daɗe yana sujada, ya daɗe bai ɗauko ba. Sahabin ya ce sai na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, har hankali na ya tashi, na ɗauka ko lokaci ne ya yi. Ya ce sai can sai na ga manzo Allah ya ɗauka ko. Manzo Allah ya ce wane ne? Sai ya ce Abdurrahman ibn Auf ne. Ya ce lafiya, ma sha'anuk? Ya ce ya Rasulullahi, ganin na yi sujada ta daɗe. Sai ya ce ai dole ta daɗe. Ya ce Allah ne ya aiko mala'ika Jibrilu ya sanar da ni cewa duk wanda ya yi man salati ɗaya, Allah zai mai nashi salati 10. Allah zai mai nashi salati 10. Saboda haka girman salati, ya ce man salla alaika sallamtu alaihi. Sai manzo Allah ya ce fasajadtu lillahi azza wa jalla shukran. Dan haka ne na yi sujada ga Allah ina mai gode ma Allah. Imam Muslim ya rawaita da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam ya ce man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashra. Duk wanda ya man salati ɗaya, Allah zai mai salati 10. Duk wanda ya man salati ɗaya, Allah zai mai salati 10. Hadisi hasani ne kuma sahihi ne. Hadisi ne hasani sahihi. Aka ce menene watan daga fa'idodin salati? Cewa Allah ya yi maka salati kai da kai wa Annabi salati. Ai ba girman da ya kai wannan, ba darajar ta kai wannan. Sannan yi wa Annabi salati sababun li shafa'atihi alaihi salatu wassalam. Mai neman samun ceton Annabi ya matsayi wa Annabi salati, yana ce da yi wa Annabi salati zai samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan annaha sababul, ya ce watan sababi ne Watan na kankarewar zunuban bawa. Sababi ne salatin annabi, sababi ne kankarewar zunuban bawa, sannan sababi ne na kankarewar yaya bakin cikin mai bakin ciki. Dan Ubay ibn Ka'ab, hadisi ne ingantacce, Imam Tirmidhi ya rawaita, ya ce ya Rasulullahi, ina nafilfili, an yi ma hadisin fasarori da yawa, ina nafilfili, ina yi maka salati, amma yanzu shawara, in na sanya duka ibada ta nafilfili na kasa uku, kashi ɗaya sulusi duka salati ne gare ka, yayi? Manzo Allah ya ce yayi, in ka ƙara ko ka kyauta. Yace to in na sa rabi fa? Manzo Allah ya ce yayi, in ka ƙara kuma ka kyauta. Yace to in kashi biyu, ka ga fi nisfi, kashi biyu cikin uku in na sa duk salati gare ka ya Rasulullahi. Manzo Allah ya ce yayi, in ka ƙara yayi, ka kyauta. Sai ce to zan sanya duka watan taqarrubi na da ibada ta yin salati gare ka ya Rasulullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan to ka kai malejin da lallai duk damuwarka an isan maka, duk abin da Allah finka Allah ya kankare maka. Idan tukfa za a isan maka da hammar watan damuwarka, wa yughfara laka dhanbuk, ko wa yughfara dhanbuk, za a gafarta watan zunubinka. Ya zo shi ma da lafuzza daban-daban. Saboda haka yana daga falalar zikirin Allah, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ya ɗora shi a sikelin zikirinsa. Allah ya ɗora shi a sikelin zikirinsa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi fadkuruni ku ambace ni in ambace ku.
أذكركم.
To sai Allah ya sanya salatin annabi a wannan ma'aunin, ka yi wa annabi salati Allah ya ambace ka. In kai wa annabi salati Allah zai ambace ka kai ma. Sannan kuma dilala ce akan kyauta. Duk mai wa annabi salati ba marwaci ba. Domin annabi sallallahu ta'ala sallam ya ce ko kun san wanda ya fi kowa, kun san wanda ya fi kowa ruwa, wanda ya fi kowa ruwa, man zukirtu indahu falam yusalli aka ambace ni wajensa a gabansa ya ce sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ya ce mafi cin dukkan marwaci ya fi kowa ruwa, ya fi kowa ruwa. Kuma shi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam daga girmansa darajarsa yana karantar da cewa mai yin salatin na ganin girman annabi. Saboda yau da gobe zuciyarka za ta ƙara cika da girmama annabi da tauƙirin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma salatin annabi sallallahu alaihi wasallam dalili ne na karɓar addu'o'i. Duk wanda ke son in ya ɗaga hannu Allah ya karɓa, in ya ɗaga kar ya aje sai yawa annabi salati. Duk abin da zai roƙa ya lunke da salati. Karimcin Ubangiji bai cewa na dai karɓi salati shi kam saboda bawa na aka yi ma wanda na fi so fiye da kowa, amma addu'a na bata. A karimcin Allah bai zazzage abin da aka kunsa cikin buhun salati. Don haka duk wanda ke son in yi addu'a Allah ya karɓa, to ya kunsa ta a cikin buhun salati ga manzo Allah sallallahu ta'ala sallam. A yawaita salati ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, musamman ranar juma'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce salatin yana kaiwa zuwa gare ni, kuma duk wanda yayi wa annabi salati sai Allah ya sanar da manzon Allah, wane dan wane gashi yana maka salati ya rasulullahi, wane dan wane gashi ne yana maka salati ya rasulullahi. Anan cewa hadisin cewa man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, duk wanda ya man salati ɗaya Allah zai mai 10 a madadin wannan ɗayar. Sai wasu na ganin Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki a cikin Aridatul Ahwazi sharhin Tirmidhi da yayi, sai ya ce akwai wata haƙiƙa a nan in mutum bai tsaya lura ba sai ya ce ah to me bambancin man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ba shi ba ne nan, ba shi ba ne nan. Aka ce eh shine hadda kari. Sai malamai Ibn al-Arabi sai ya ce eh shine hadda kari, shi ma salatin annabi hasana ce. Man ja'a bil hasanati, cewa in kai ma annabi salati dai Allah zai ma 10. Sai suka ce to me bambancin sa da cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha? Sai suka ce akwai bambanci kuma akwai fa'ida mai girma. Haka Ibn al-Arabi ya ce, ya ce abin da yasa duk abin da kai na ibada Allah zai lunka maka so 10 ya baka lada lunki 10, amma shi salati ga annabi sallallahu ta'ala sallam bancin albarka da samun rahama, Sai kuma ka samu abin da baka samun shi a kowace ibada sai a salatin, shine zikirullahi, Allah ya ambace ka. Zaka ya ce akwai abin da ya kai girman a ce Allah ya ambaci bawa? To kaji inda salati yayi zarra. In kai kowace ibada aka baka mun ja bil hasanati fil washru amsalha, a to shi ko salati za a samu wannan hadda doriya, shine Allah ya ambaci. Don haka sai ya ce wa zikrullahi lil abdi a'zamu min al hasanati mudha'afatan. A ce Allah ya ambaci bawa, a wannan ya fi lullunkawar aikin bawa ko so ma nawa ne. Eh, ko so nawa ne. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, sallu, watan ku yi salati ga annabi sallallahu ta'ala sallam, ku yi neman daɗin jin kai ga manzon Allah sallallahu ta'ala sallam, wa sallimu taslima, kuma ku yi taslimi, ku yi gaisuwa ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, watan tasliman gaisuwa. Aka ce tasliman ɗin nan cewa ku ce assalamu alayka ayyuhan nabi, assalamu alayka ayyuhan nabi, yana da fasarora. Assalam kalma ce ta aminci, ma'ana addu'a ga annabi sallallahu ta'ala sallam na neman daɗin watan aminci daga Allah subhanahu wa ta'ala, daga dukkan ma'ana Allah ya tsare ya kiyaye annabi sallallahu ta'ala sallam daga dukkan abin da sunan shi na ƙasa, sunansa tawaya. Saboda haka an ce lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Allah ya mana muwafaka, Allah ya samu dace. Alfarma annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Fatiha ma salatul fatih. Ko akwai sako? Fatiha ma salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.